Wato duk lokacin da mutumin nan ya buɗe baki, ba abin da yake haifar ma al'umma sai fitina. Yanzu miye alfanun maganarka? Kawai ka fito ka kora babbar ƙabila. Hausawa sun fi kowa yawa a yammacin Afirka. Sarautun Hausawa, babu wata ƙabila da take da tarihi na tsawon dubunnan shekaru da Hausawa take da su. Sarautar Gobir kawai ta aje sarki ya fi sarki 300. Sarautar Korau ta Katsina ta aje sarakai sun fi sarakai 200 da wani abu. Sarautar Zazzau haka, Daura haka. Al'adunsu na nan kuma a yammacin Afirka.
Wato a lokacin da kake zargin wani da jahilci, to kai ne kake tafka ƙasurgumin jahilci, kake bayyana jahilcinka. Malamai, farfesoshi da muke da su, professors da muke da su, masana tarihi, duk an yi ittifaki Hausa ba kabila ba ce, yare ce. Sai kai ba gidaji za ka zo ka ce mana Hausa kabila ce. Ta yaya Hausa ta zama kabila? Menene kabila? Aka ce kabila ita ce a Larabce ma ko a kowane harshe, kabila ita ce al'umma wanda suke magana da harshe ɗaya da ƙa'idojin harshen yadda yake guda ɗaya, suke da asali guda ɗaya. Wato wa menene kakansu guda ɗaya ne. In an ɗau wannan ɗan gari kaza ƙabilan ku guda, ɗan gari kaza ƙabilan guda, an tattara za ku cimma kaka guda ɗaya, irin kamar Ibo, irin kamar Yarbawa, haka suke danganta asalinsu da su Oduduwa da sauransu. Aka ce kuma al'adunsu, taƙalidinsu, rayuwansu, ƙasansu ya zama ɗaya. Zai iya zama ko kuma suke da alaƙa da juna, suke da dangantaka da juna, ta yadda da ina tafiya aka ce kai ni Bahaushe ne, ɗan ina, da na ce ni Bahaushen gari kaza, a to gari kaza ka san wane kaza, to da an bibiya za ga asalin kakana na kaza, kakanmu ɗaya da kai a kakana 10 kaza ko 20 da kaza. Shi abin da ake kira da ƙabila kenan. Ita kuma al'umma ita ce wanda ta tattara ƙabilu mabambanta. Al'umma ta tattara ƙabilu mabambanta. Sai sa a cikin Hausa akwai ƙabilu mabambanta. In ka je Katsina akwai ƙabilu mabambanta na Hausa. Misali a Larabci, Larabci ba ƙabila ba ce, Larabci yare ce kuma al'umma ce. Da haka a Larabci akwai ƙabilu da yawa, sai sa har suke faɗa na ƙabilanci. Yanzu bayan da za ka yi ka zo ka ce mana Larabawan Yaman daidai suke, asalinsu ɗaya da Larabawan Saudiya. Bayan da za ka yi ka zo ka ce mana Larabawan Saudiya daidai suke da Larabawan Falasɗin. Bayan da za ka zo ka ce mana Larabawan Falasɗin daidai suke da Larabawan Iraki. Bayan da za ka yi ka zo ka ce mana Larabawan Iraki daidai suke da Larabawan Kufa, da cewa Kufa Iraki waje ɗaya ne. To in ka bibiyar Larabawan Misra, Larabawan Libya, kaga ƙabilu ne mabambanta, amma mai suna magana da harshe mai suna Larabci. Annabi mai wani ƙabila yake? Quraish. Akwai Banu Tamim, akwai Banu Umayya, akwai Banu kaza, Banu kaza, ƙabilu mabambanta a cikin Larabci. To haka yaren Hausa ƙabilu ne mabambanta. Da haka yabo kuka ya kamata kuma Malam Zaki, ku ce Malam Zaki mun gode maka da ka girmama yaren Hausa, ka faɗa cewa yaren Hausa ta tambatsa, ta cika, ta girmama, ta fi ƙarfin a kira ta da ƙabila, sai dai a kira ta da al'umma. Amma sabon gidazanci da wauta da jahilci da yake kawo kuma kusan miye kabila ba, ba ilimi. Ka je ka duk wani library da zaka je, duk wani kamus, duk wani dictionary, duk wani littafi na addini, na boko, na zamani, na menene, duk wani littafi na sa maka challenge, ka je ka karanta, ka duba ina aka ce ko ina ka duba menene ma'anar kabila, me ake nufi da kabila, ko me ake nufi da al'umma, ko me ake nufi da harshe, yare. Shi kan kanshi kalmar Hausa, wani sun ce kalmar Hausa ana nufin harshe ne, wasu suka ce kalmar Hausa yana nufin Habasha ne, wasu suka ce kalmar Hausa yana nufin yamma ne, wasu suka ce kalmar Hausa yana nufin baki ne. Kan kanku sunan Hausa kalmar ma har yanzu ba a san ya aka samar da ita ba, balantana ku da za ku kira kanku kabila. Wani wawanci ne ake so a ƙirƙiro ma al'umma wanda ba su wanda za a yi wasa da kwalan jahilai. Sannan ka maganin Malam Zaki, in na sa maka ƙalubale, in kana so ka san waye Malam Zaki, ka duk in Malam Zaki wa'azi yake, duk waɗanda suke gaban Malam Zaki ne suke aiki wa'azi a gaban, ka je ka bibiye kowanne guda ɗaya. Wani za ga professor ne, wani doctor ne, wani koyarwa ke a jami'o'i, wani waye, wani waye, wani digiri gare shi, wani PhD gare shi, wani kaza gare shi, wani muna da mutane da ake kashe mana yan Shi'a.
Kowanne in ka ji za ka ce ya yi sakandare, ya gama sakandare, ya gama university, ya yi kaza. Ba jahili a cikin almajiran Malam Zaki. Kai mutum jahilin ya fahimci da'awar Malam Zaki komawa neman ilimi yake yi. Saboda da'awar Malam Zaki da'awa ce ta ilimi. Da haka duk Najeriya babu malamin da mabiyansa mafi yawansu masu ɗaliban ilimi ne kamar Sheikh Ibrahim Yakubu El-Zakzaky. Kai ka san waye Zakzaki kuwa? Shi da direban shi ma farfesa ne. Ka san waye Zakzaki kuwa? Shi da yaye ka je ya yaye manyan malamai, sun malaman da kake takama da su a ƙasar nan, ka je ka bibiya mafi akasarin su sun zama almajir Malam Zaki kafin yau. Da cewa ku in dai mutum duk faɗin gaskiyan shi, in dai ba Fulatani ne zage shi kuke. Yau Malam Zakzaki ba Fulatani ne na a asalin shi, amma yau Hausa yake yi, Hausa ya sani. Kuma ko an tambaye shi kai waye ke, zai ce shi Bahaushe ne. Saboda me? Hausa ya sani, Hausa ne. Kuma duk wani Bafulatani da yake Najeriya sunan shi Hausa. In Iba ne kai ka ji Hausa sunan ka Hausa, in Tibi ne kai ka ji Hausa, saboda kai din ma da kake magana wallahi kai ba Bahaushe ba. In duk asali za a bi na kabila. So dan an bibiya asalin Hausa aka tafi tilitalin shekaru, to wallahi yaran sai ka shi mamaki yadda wani yare za kuma wanda baka sama santa ba. Wani yare za ta koma yadda baka santa ba. Kamar Larabci ne, Larabcin da ake shekara 2000 da ya wuce ba shi ake a yau ba. Larabcin da ake yi shekara 10,000 da ya wuce ba shi ake yi shekara 2000 da ya wuce ba. Ka je ka bibiya, kai ka je ka yaren Ibraniyanci, menene yaren Ibraniyanci? Kai malam, ka aje fa jahilci, ku je ku nemi ilimi, ka ku ƙiyayya da wani kusa ku rufe idon ku, ku je ku bibiya ilimi. Me kabila, me yare, me al'umma. Malam, kai Zakzaki, Zakzaki bawan Allah,